Isra'ila ta yi fatali da shirin Trump a Gaza. Iran ta nanata matsayinta akan buƙatar sake buɗe mashigin ruwa na Hormuz. Siriya ta cimma yarjejeniya da Rasha akan sansanonin sojin ta biyu da ke ƙasar. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi fatali da sabon shirin da Amurka ta cimma a game da Gaza. Netanyahu ya yi watsi da shirin da shugaban Amurka Donald Trump ya sanar a watan da ya gabata, inda ya jaddada cewa sojojin Isra'ila ba za su janye daga yankin Falasɗinawa ba har sai an kwance ɗamarar mayaƙan ƙungiyar Hamas ga baki ɗaya. Duk da bayanan bayyana kin amincewarsa, Netanyahu ya ce ana ci gaba da tattaunawa da Amurka akan dabarun da suka shafi Gaza. To sai dai a nasu ɓangaren, ta bakin guda daga cikin jagororin ƙungiyar, Basim Na'im, ya ce har yanzu suna nan akan tsarin da aka shimfiɗa. Ya ƙara cewa ƙungiyar na sa ran masu shiga tsakani da Amurka za su matsawa Netanyahu lamba na ganin bai kauce daga abin da aka cimma a baya ba. Rundunar juyin juya halin Iran ta nana cewa ba za ta sake buɗe mashigin ruwa na Hormuz ba har sai Amurka ta amince da sharuɗanta, waɗanda suka haɗa da biyan diyya kan barnar da aka tafka musu a sakamakon yaƙin da Amurka da Isra'ila suka kaddamar a kansu. Tehran ta dage kai da fata na ci gaba da kula da mashigin ruwa na Hormuz bayan yaƙin, kuma tana son ta kakaba haraji ga duk wani jirgi da zai wuce. A ƙarshen makon jiya ne babban kwamitin tsaron ƙasa na Iran ya sanar da sharuɗan sake buɗe mashigin ruwan na Hormuz da ya haɗa da kawo ƙarshen yaƙi, da buƙatar Amurka ta janye takunkuman da ta sanya a kan tashoshin jiragen ruwa, da sauran takunkuman karya tattalin arzikin ƙasar, game da sakin dukiyar Iran da kuma biyan diyya akan barnar da yaƙin ya haifar, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Tasnim ya ruwaito. Waɗannan sharuɗa dai sun yi daidai da waɗanda aka tsara a yarjejeniyar watan Yuni, wadda ta tanadi kafa asusun sake gina ƙasar Iran da ya ƙunshi tsabar kuɗi dala biliyan 300. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Ƙasashen Siriya da Rasha sun cimma yarjejeniya akan yadda za a gudanar da sansanonin sojin Rasha biyu da ke yankin tekun Bahar Rum na ƙasar Siriya a nan gaba. Rasha ta yi amfani da waɗannan sansanonin ne wajen baiwa shugaban ƙasar Siriya Bashar al-Assad tallafin soji a lokacin yaƙin basasar da ya shafe shekaru 13 suna fafatawa. Ma'aikatar harkokin wajen Siriya ta sanar a ranar Lahadi cewar ƙasashen biyu sun rattaba hannu akan wata yarjejeniyar fahimtar juna bayan tattaunawa ta tsawon watanni 18. Yarjejeniyar ta tanadi cewa Rasha ba za ta ci gaba da kula da sansanonin soji a ƙasar ta Larabawa ba, kuma Siriya ce za ta karɓi ragamar gudanar da sansanonin biyu da aka yi amfani da su a wancan lokacin. Hukumar kula da agajin gaggawa ta ƙasar Philippines ta sanar akalla mutane takwas ne suka rasa rayukansu sakamakon ambaliya da zabtarewar ƙasa biyo bayan mamakon ruwan sama da aka shafa sama da mako guda ana yi. Kazalika ibtila'in da ya haɗa da guguwar iska mai ƙarfi ya jikkata mutane tara yayin da ake ci gaba da neman mutum guda da ya ɓace. A cewar hukumomi, fiye da mutane 700,000 ne wannan mummunan yanayin ya shafa a faɗin ƙasar, inda aka tilasta wa fiye da mutane 8,000 neman mafaka a cibiyoyin neman agajin gaggawa. Ambaliyar ta lalata hanyoyi da dama a kusa da babban birnin ƙasar Manila, inda a wasu wuraren ruwa ya kai har tsayin ƙugu. An rufe makarantu da dama saboda ambaliyar game da tsaikon da aka samu a filayen jiragen sama. To masu sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma za mu je ga rahotannin da muka yi muku tanadi.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a ji masu rajin kare muhalli na ci gaba da yin zanga-zangar nuna damuwa kan yadda shugabannin ƙasa da ƙasa ke nuna halin ko in kula dangane da matsalar sauyi ko kuma ɗumamar yanayi. A Bangladesh an fara samun rarrabuwar kawuna a tsakanin matasan da suka jagoranci zanga-zangar neman sauyi a ƙasar. Za a ji mai yayi zafi, amma za mu fara yada zango a ƙasar Ghana, inda an samu kwanciyar hankali Rigingimu tsakanin makiyaya da manoma a Ghana. An bayyana haka ne a wani taron masu ruwa da tsaki a Accra. A halin yanzu gwamnati na iya bakin ƙoƙarinta domin magance waɗannan rikice-rikice don hana 'yan ta'adda samun dama. Daga Accra, wakiliyarmu Ramatu Abubakar Mahmud Jawando ta halarci taron, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
Canjin yanayi ya haifar da bushewar hanyoyin ruwa da ciyayi a sassa da yawa na yammacin Afirka, musamman a yankin Sahel, wanda ya tilasta wa da daman shanaye da makiyayansu komawa ƙasashe kamar Ghana. Wannan sau da yawa ya haifar da rikice-rikicin zub da jini tsakanin manoma da makiyaya. Kawo yanzu dai, gwamnati da haɗin gwiwar hukumar tsaro ta ƙasa ta shirya taron bita don inganta dangantakar manoma da makiyaya. A cikin tattaunawar da wasu wakilan ƙungiyoyin fararen hula da shugabannin siyasa a matakin yanki, gunduma da al'umma a jihar sama maso yammacin ƙasar sun bayar da misalai na yadda haɗin kai da duk masu ruwa da tsaki a cikin tsarin yanke shawara, kamar tsara dokokin gida, ke taimakawa wajen dawo da zaman lafiya da jituwa. Wakilin ƙasar na ƙungiyar koginta a reshen Ghana kan tsaro da shugabancin shari'a ya yi murna da ci gaba da aka samu a wannan yankin.
The best we know about the Fulbe.
Ya ce abin da muka fi sani game da Fulani shine cewar ba mu san komai ba. Yau muna gani sosai cewar inda akwai dokoki, inda akwai ayyuka na gida, inda jiha, gwamnati, al'umma da masu bayar da tallafi suka haɗu, za su iya samun mafita ga wata matsala.
Solution to the problem.
Shugaban ofishin ƙasa da ƙasa ta kula da gudanar da hijira, Ms. Fatu Diallo Indeya, ta ce abubuwa da ke haddasa rikicin manoma da makiyaya suna da rikitarwa kuma suna buƙatar bincike sosai kafin a ɗauki mataki.
There is therefore
Ta ce sabili da haka akwai buƙatar amsoshi da aka tabbatar da su ta hanyar shaida. Yana da matuƙar muhimmanci a yi la'akari da daidaituwa a cikin al'ummomi da kuma samar da daidaito a tsakanin al'ummomi.
Across institutions.
Mataimakiyar shugabar ofishin jakadancin Jamus, Leonie Risei, wadda ita ma wakiliyar ƙasashen masu ba da tallafi ne ga shirin, ta yi magana kan muhimmiyar rawa da tsarin karkara na tsayayyen jihohin Kogi ke takawa wajen magance rashin zaman lafiya a cikin al'ummomi da ke cikin hatsari.
Since its inception, the
Ta ce tun lokacin da aka kaddamar da shirin ya tabbatar da cewar yana da amfani wajen tabbatar da kwanciyar hankali, rayuwar yau da kullum, amana da dama da al'umma da abin ya shafa ke da su.
For the affected communities.
Rahamatu Abubakar Mahmud Jawando, DW Hausa, Accra, Ghana.
To a Najeriya, a yayin da ake daɗa yin nisa a ƙoƙari na samar da 'yan sandan jihohi, Najeriya ta ce ta yi nazarin tsarin da ke ƙasashen Pakistan da Indiya da ma Amurka wajen kafa 'yan sanda. Ana daɗa nuna damuwa bisa cin zarafi da ƙila ma musgunawa 'yan adawa. A watan gobe ne na Satumba ake sa ran Shugaba Bola Ahmed Tinubu zai yi nazarin tsarin da ƙasar ke fatan na iya taimakawa matsalar tsaro. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
Kama daga Indiya zuwa Pakistan da ma Amurka dai, 'yan sanda na jihohi ne ke samar da tsaro cikin harkokin yau da na gobe. A yayin kuma da jan aikin kare manya na laifuka cikin ƙasashen uku dai ke a ƙarƙashi na kulawar 'yan sandan tarayya. Dabara kuma da ake shirin sake mayawa a cikin tarayyar Najeriya da ke tarihin mulki na mallaka shigen na ƙasashen guda uku. Duk da cewa dai a nisa cikin shirin da ya kalli amincewa cikin jihohi na ƙasar. Yanzu haka kuma ke neman jin ra'ayin al'umma. Damuwa tana ƙara sama a cikin tarayyar Najeriya bisa rawa da ma tasirin sababbin 'yan sandan. Buba Galadima dai na zaman jigo a cikin gidan na adawa da kuma ce can cikin gidan tarihi. 'Yan sanda na larduna sun ta'adin da ke da illar gaske.
Akasarin Hausawa da ka gani sun tarwatsu duniya, ƙasashe daban-daban ko kuma lardunan ƙasar nan daban-daban, 'yan doka ne na hukumar NANA suka kore su. Haka kawai sai a dube ka a ce ka taka ƙofar sarki da takalmi. Ai maka sharri kala-kala. To dukkan mutumin da ya ga wannan lokaci ba zai yi murna da cewa a dawo da 'yan sandan jihohi ba.
Kama daga cin hanci ya zuwa murɗa wuya na siyasa. Ana dai kallon tsarin na iya ƙara damuwa.
A maimakon warware matsalar ta tsaro da masu mulkin tarayyar Najeriya ke fatan su gani yanzu haka. Kafa hukumar zaɓe a cikin jihohi na ƙasar dai alaga misali ta gaza kaiwa zuwa warware rigingimu na zaɓe a ƙasar. Isa Sanusi dai na zaman shugaban ƙungiyar Amnesty International da ke kare haƙƙi cikin ƙasar.
Abin da ya yi aiki a Amurka ba lalle ne ya yi aiki yadda ya kamata a Najeriya ba. Amurkawa daban, 'yan Najeriya daban. Kuskure ne a ce kawai dan Amerika ta yi kuma yana aiki a Amerika ko Pakistan, bari mu ma mu yi shi. Idan har aka kawo shi nan ba tare da an tsaya an yi tunani sosai ba, to za a ƙirƙiri wata matsala ce sabuwa da kuma za ta zo ita ma ta zama matsala, sai ka ji ana cewa to ya kamata a ƙirƙiro kaza.
Tsari irin na moran kayi ko kuma ƙoƙari na warware matsala. A yayin da damuwa take da nisa, ita kanta Abuja kuma a tunanin mai shari'a Muhammad Liman da ke zaman ɗan kwamitin kafa 'yan sanda na jihohin, ta tsara sharɗan kaucewa jari na damuwa da 'yan ƙasar ke kallo yanzu.
Saboda tsoron da mutane suke ta nunawa cewar idan aka ba state police, gwamnoni da sauran shugabanni na state za su yi amfani da shi domin su muzanta ma jama'a. To, ɗaya daga cikin dalilin da ya sa to wannan gwamnati ta ɗauki matakin ba wai ta bar state su kafa police nasu ba, amma a kafa tsari wadda zai ga cewar an magance waɗannan al'amura da mutane suke tsoro cewa za su faru.
A cikin watan Satumban goma ne dai aka tsara shugaba Bola Tinubu zai nazari bisa tsarin kafa 'yan sandan a cikin burin rage rashin tsaron da ke cikin tarayyar Najeriya a halin yanzu. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To, har yanzu muna a tarayyar ta Najeriya, inda ƙungiyoyi 51 na farar hula sun ɗau matsayin watsi da shirin sake dawowa aikin haƙo mai a yankin Ogoniland da gwamnatin tarayyar Najeriya ke ƙoƙarin yi. Wajen shekaru 3 kenan ake kwan gaba kwan baya tsakanin al'ummar ta Ogoni da kuma gwamnatin tarayyar Najeriya. Wakilinmu da ke yankin Niger Delta, Muhammad Bello, na ɗauke da ƙarin bayani.
A baya bayan nan ne dai wasu ƙungiyoyin fararen hula da suka hada da na kare muhalli su kimanin 51 suka bayyana wani matakin aniyar adawa da shirin gwamnatin tarayyar ƙasar na sake dawowa aikin haƙo ɗanyen mai a yankin na Ogoni, inda suka buƙaci gwamnatin ta tarayya da ta daina wannan tunani. Maimakon haka, suka ce kamace ta mayar da hankali kan tsaftace gurɓacewar muhalli da aka jima ana fama da ita a yankin. Ƙungiyoyin dai sun bayyana cewa sake buɗe rijiyoyin mai zai kawo cikas ne kawai ga ƙoƙarin da ake yi na farfaɗo da muhalli, kuma dawowa aikin lalubowa da haƙo mai ɗin zai sake jefa al'ummomin yankin cikin matsalolin gurɓacewar muhalli da barazana ga lafiya da kuma yiwuwar ɓarkewar rikice-rikice. Mr. Nnimmo Bassey shine shugaban fafutukar kare muhalli ta ƙungiya mai zaman kanta ta Mother of the Earth.
The mere thought of going back to reopen the oil wells in Ogoniland raises a lot of questions. Number one is
Ya ce amma raya cewar za a dawo aikin haƙo mai a yankin Ogoni, tambayoyi da yawa ne za su bijiro. Na ɗaya, ba a kai ga shawo kan matsalar tsanantar gurɓacewar muhalli da ta auku tsawon shekaru ba a yankin kawo yanzu, haka kuma ma a wasu sassan yankin Niger Delta. Sannan dawowa wannan aiki na mai alama ce ta nuna rashin kiyaye tashin hankalin da ya afku a shekarar 1993.
Oil wells that were closed in 1993 is a way of ignoring what has happened in that region.
Ƙungiyoyin da ke adawa dai da matakin gwamnatin kan sake dawowa aikin na mai sun hada da Oil Watch International da kuma Environmental Rights Action Friends of the Earth, gami kuma da wasu saura da ke fafutukar tabbatar da zaman lafiya tsakankanin al'ummomi ta Peace Point Development Foundation. Ƙungiyoyin dai sun ƙara da cewar har yanzu yankin na Ogoni na ci gaba da fama da mummunar illar shekaru da dama sakamakon ayyukan haƙo mai, inda ƙasa ta gurɓace, koguna da sauran hanyoyin ruwa suka lalace, sannan hanyoyin samun abin dogaro da kuma rayuwa na al'ummar yankin sun taɓarɓare, duk da cewar an ɗau shekaru ana ƙoƙarin gyaran muhallin yankin. Celestin Akpobari shi ma ɗan yankin ne da kuma ke cikin ɗaya daga ƙungiyoyin fafutukar kare muhalli.
What I want President Tinubu to do is to come to Ogoniland, to apologize to the Ogoni people.
Ya ce abin da nake so shugaban ƙasa Tinubu ya yi shine ya zo yankin na Ogoni, ya saurari koke-koken jama'ar, ya kuma ganewa idansa halin da yankin ke ciki, ba wai kawai a ringa batun dawowa aikin mai ba.
See for himself how Ogoni look like and not to just come and talk about oil.
Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To daga yankin Niger Delta a tarayyar Najeriya, yanzu kuma bari mu je makwabciyar Najeriya, Jamhuriyar Nijar. Inda wani rahoton da mujallar Ecomatin da ke nazari akan harkokin tattalin arziki a Afirka ya fitar ya nuna da cewa Jamhuriyar Nijar na zama ƙasa mafi arhan man fetur daga cikin jerin ƙasashen Afirka renon Faransa da ke aiki da tsarin kuɗi na bai ɗaya na sefa. A shekarar 2024 dai gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta Nijar ta rage farashin kuɗin man fetur ɗin zuwa ƙasa da dala 100 na sefa akan kowace lita. Sai dai wasu masana ilimin tattalin arziki a ƙasar na cewa akwai buƙatar gwamnati ta dage wajen tallafawa kamfanin dillancin mai na ƙasar. Daga Yamai, Gazali Abdou Tasawa na ɗauke da ƙarin bayani.
Yanzu haka farashin lita na man fetur na tashi dala 130 da tamma biyar na sefa a Equatorial Guinea, dala 140 na sefa a ƙasar Chadi, dala 155 na sefa a Congo, dala 180 da tamma biyar na sefa a ƙasar Cote d'Ivoire, Senegal dala 185. Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya lita na man na tashi jikka guda da dala 10, a yayin da a Nijar litan man ke tashi dala 100 ba tamma ɗaya kacal. Wanda ke nuni da cewa ita ce ƙasar da tafi arhan man fetur a tsakanin ƙasashen Afirka renon Faransa. Wannan kuwa duk da harhawar farashin man fetur da ake fuskanta a duniya a sakamakon rikicin mashigin ruwan Hormuz tsakanin Amurka da Iran. Kuma Malam Biyo Abdurrahman, jami'i a kamfanin dillancin man fetur na ƙasar Nijar na Sonidep, ya bayyana abin da ya haifar da wannan arhan man fetur a ƙasar ta Nijar.
Ita Nijar tana da matatan mai, sai dai matatan man da take hudowa baya huce kashi 50 a cikin buƙatar 'yan ƙasa. To kashi 50 ɗin ko zuwa fiye da kashi 50, kamfanin mai na ƙasa na Sonidep yana so man nan ƙetare da kuɗin da suka fi wanda ake saida shi. Abin da ya ka haka, wannan zaɓi ne da gwamnati a ƙarƙashin shugaban ƙasa General Abdulrahman Tiani da suka so su kawo sauƙi bisa kan rayuwar 'yan Nijar.
To sai dai duk da arhan man fetur da ake fuskanta a Nijar, wasu lokutan akan fuskanci karancinsa a gidajen mai a ƙasar. Kuma Malaman Manuri na ƙungiyar ADD sai wadata da ke fafutukar kare haƙƙin masaya a Nijar ya bayyana wasu daga cikin dalilan.
Daɗinta al'ummar za su samu da farashi mai rahusa. Kamar yadda mu da muke ɗaukowa daga Najeriya, yanzu kuma daga nan ne ake ɗauka fasa ƙwauri, haka nan ana kaiwa Najeriya. To banda wannan harkar ta Najeriya, Nijar tana saidawa Burkina Faso, tana saidawa Mali, kuma tana nan tana saidawa Chad.
To sai dai Malam Shehu Usman, wani masanin tattalin arziki a Nijar, na ganin akwai buƙatar gwamnati ta dage wajen tallafawa kamfanin na Sonidep domin hana shi durƙushewa a nan gaba.
Shi kamfanin Sonidep yana cikin tsaka mai wuya, saboda kuɗin da take ɗauko lita guda ga Soraz da kuɗin kawowar shi sun huce kuɗin da take sayarwa da shi. Kuma gashi yau basussuka tsakanin Sonidep da Soraz sai ƙara ƙaruwa yake. Shi yasa muke kira ga magabata a tsaya a diba a gani wani tallafi ne ya kamata a wa Sonidep.
Zaka dai 'yan Nijar masu ababen hawa na ci gaba da kwankwadar man a wannan farashi na ragon malam, wanda haka ne ma ya sa direbobi da kusan ilahirin ƙasashe makwabtan Nijar ke yin tafiyayya a kowace rana ta Allah zuwa cikin ƙasar domin cika motocinsu da mayin katihunsa. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
Masu rajin kare muhalli na ci gaba da yin zanga-zangar nuna damuwa akan yadda shugabannin ƙasa da ƙasa ke nuna halin ko in kula dangane da matsalar sauyi ko kuma ɗumamar yanayi. Ko da yake sun saba da shugaban Amurka Donald Trump kan matakan da suke son duniya ta ɗauka. Amma abin mamaki, ra'ayi ya zo ɗaya kan irin ribar da kamfanonin sayar da man fetur ke samu. Latifa Mustapha Jafar ta haɗa mana rahoto akan wannan batu.
Yadda masu rajin kare muhalli ke gangami da zanga-zanga sassa daban-daban na duniya kenan. Sai dai babban abin tambayar shine, shin a yanzu shugaban Amurka Donald Trump ya yarda da masu rajin kare muhalli? Amsar da masana ke ba.